بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Game da waɗannan cece-kuce da ake kan wani sashi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman maganar da ake akan hadithin Ummu Haram wanda ya jawo kace na ce a 'yan kwanakin nan, nake so in ɗan ambata mana wasu abubuwan da nake tunanin za su iya zamowa fa'ida ga wasu daga cikinmu. Abu na farko da nake so na ambata a daidai wannan gaba, maganganun da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yayi a cikin littafinsa na As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wanda Ibn Taymiyyah a ciki yake nuna cewa in dai ana magana akan ɓatanci ko cin mutunci ko zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana koma zuwa ga al'ada. Yake cewa yajibu an yurja'a fi sabbi wa shatmi wa ta'ani ila al-urf, fama addahu ahlul urfi sabban aw intiqasan fa huwa min as-sabb, wa ma lam yakun kadhalika fa huwa laysa min as-sabb. A taƙaice maganar Ibn Taymiyyah abin da yake cewa, duk lokacin da ake magana akan ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ana koma zuwa ga al'ada ta waɗanda suke yin magana ɗin. Abinda al'adar waɗanda suke magana ta tafi akan cewa wannan wulaƙanci ne ko cin mutunci ko zagi, to za mu ɗauke shi cin mutunci ko wulaƙanci ko zagi. Abinda kuma al'adar mutane bata tafi akan haka ba, ma'ana bata tafi cewa cin mutunci ba ne ko wulaƙanci, to wannan kuma ba za mu ɗauke shi a matsayin cin mutunci ba. Da haka a nan za mu ga cece kucen da aka yi ta yi, in dai aka tsaya aka nutsu za a ga akwai kawai rashin tsayawa a gane menene ma inda matsalar take. Domin yanzu idan ka ɗauki kalmar tafli da ake magana a kanta, za a ga su malamai magabata kwata-kwata ma bata zaɓe musu damuwa ba, ba su kuma ɓata lokaci a kanta ba. Inda suke da magana a kai shine shigar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga gidan ita Ummu Haram, da yadda har ya kwanta ya bacci a gidanta, a nan ne suke da maganganu a kai. Amma magana tafli ba su da wata magana wadda take mai tsayi a kanta, saboda ba magana ce da ya kamata ta jawo wata jayayya ba. A urfi da al'adar Balarabe, in ka ce fulanun yafli ra'sahu ko wane yafli ra'sa fulan, an san abin da ake nufi, kuma babu wata kalma ta wulaƙanci ko cutarwa ko ƙazanta a tattare da kalmar a wajen Balarabe a yadda take a haka. To amma inda gizo yake saƙar shi ne idan aka ɗauko maganar aka kawo ta wani yaren na daban kamar yaren Hausa, kuma musamman aka ce tafli, sai aka ce abin da wannan yake nufi shine cire kwarkwata. To gaskiya a al'adar Bahaushe da urfin Bahaushe, duk inda aka ambaci kwarkwata to ƙazanta ce da wulaƙanci. Wannan kat haka yake. In dai aka ce kwarkwata, in dai aka ce wato cire kwarkwata, to ba yadda za a yi a kawo maganar wani wato daraja ko mutunci ko girma a cikin wannan. Wannan ya riga ya zauna a cikin akliya, a cikin hankalin Bahaushe, haka yake tunani. Saboda haka idan ka zo wajen magana, in ka ce tafli ra'asahu, da Larabci an gane, amma da Hausa in ka fassara da cewa kwarkwata ake nufi, to babu shakka zai zama cin mutunci ɗin ne, tunda a urfin Bahaushe wannan magana ta kwarkwata cin mutunci ce. Yau misali inda za a ce maimakon kalmar kwarkwata, a ce ta kasance tana cire masa cinnaka a wato cikin gashin kansa, ko tana cire masa kuɗin cizo, ko tana cire masa kaska, wani abu ne na daban wanda a aƙaliyar Bahaushe bai zauna cewa wannan abin wulaƙanci ba ne, to da duk ba za a yi wannan jayayyar ba. Saboda haka abin da nake so in nuna mana a nan, abin da ya jawo rikicin Shine gwamutsa abubuwan guda biyu da fitar da natija guda ɗaya. A wajen Balarabe tafli ra'sahu wannan ba wani abu ne da yake da wata rigima a ƙarƙashinsa ba, shi yasa malamai da suka yi sharhin hadisin tun daga kan irin su Nawawi da waɗanda suke kafin su da waɗanda suka biyo bayan su, wannan kalma bata zame musu damuwa ba. Amma mu a Hausa idan ka zo ka fassara, musamman kuma aka yi fassarar cewa tafli yana nufin cire kwarkwata, kuma abin da yake cikin tunanin Bahaushe shine cire kwarkwata ƙazanta ce da wato dauɗa da rashin girma da rashin daraja, to kaga ya zama wajibi ba za a jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ba. To amma inda magana take duk ba wannan bace ba. Magana shi ne ƙoƙarin rusa hadisan Annabi da irin waɗannan maganganun wanda ba su da muhimmanci. A ce za a rushe hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin waɗannan maganganun da mutane suke faɗa. To kaga wannan shine inda haɗarin yake. Abin da muke jan hankalin 'yan uwa da jama'a shine duk wani abu da aka ce wannan tabbatacciyar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kai ka yarda zaka bi sunnan manzon Allah, to ka tsaya akan wannan sunna ta manzon Allah. In ka biye wa mutane, yau za a ɗauko wannan hadisin sai a ce to ai kaza kaza kaza, wannan a ajiye shi, kamar yadda a kwanakin baya an yi irin wannan, an ɗauko wasu hadisai tabbatattu cikin Sahih Bukhari da Muslim, wasu ka ce ko dai a ba su wata fassarar da za su yarda da ita, ko kuma a ce hadisan ƙarya ne, amma su ba za su yarda da waɗannan hadisan ba. Yau ma yanzu gashi an zo hadisin Ummu Haram, wasu na cewa ko dai a yi masa fassarar da za su ji cewa sun gamsu, ko kuma a ce hadisin ƙarya ne. To haka za a dinga ɗauko hadisan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ana ƙaryata abin da ya tabbata na sunnan manzon Allah, wanda a ƙarshe za a raba wanda yake bin sunnan ma da sunnan ita kanta sannu a hankali. Saboda haka wannan abu ne wanda yake mai haɗari, abu ne wanda yake mai wato firgitarwa ƙwarai da gaske. Mu kula da wannan. Da haka dai ne abin da nake so in bayar na gudunmawa a nan shine mu kula da bambancin da yake tsakanin waɗannan yarurruka guda biyu, misali Larabci da kuma Hausa. Akwai abin da za mu faɗa a Hausa ya zama cewa wannan abin wulaƙanci ne da reni da cin mutunci, to dole ne ba za mu faɗe shi ba, musamman a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da a Larabcin an faɗe shi, wanda ya san adabin Larabci da yadda al'adar Laraba take da abubuwan da suke na Laraba, ba wata damuwa a kai, wannan kuma shi ma dole faɗinsa haka za a bar shi. Shi yasa kaga ba wanda zai ce wannan kalma ta cewa tafliyar asahu a zo a goge ta, ba wanda ya wannan tunanin, tana nan a cikin yadda nusus ɗin suke. Kuma waɗanda suka yi maganganu wajen kare Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan babu mutane, babu kamar mutum guda biyu waɗanda suka yi fice. Kowa ya san wato Alƙali Iyad, Musa ibn Iyad ibn Amr al-Yahsubi, wanda ya littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, sai kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya littafin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Waɗannan littattafan guda biyu a babun kare manzon Allah da bashi kariya da fito da ƙimarsa da darajarsa babu kamar su. Littafin Ibn Taymiyyah ma kusan abubuwa da yawa na afkar ɗin ya ɗauko ne daga littafin Ashafa kuma ya ƙaƙƙara da wasu abubuwa. Amma dai littattafan guda biyu in ka haɗe su kamar wato ɗan juma ne da ɗan jimmai. Da haka duk abin da za wani ya zo da shi a yau ya ce wannan ya faɗa ne don ya kare martaban manzon Allah ko ya kare darajar manzon Allah, to idan dai ka koma cikin Ashafa, ka koma cikin Asarimul Masulul, ka ga ba wannan magana, ba irin dangin wannan magana a cikin waɗannan littattafan guda biyu, kada ma ka ɓata kanka lokaci, ba ilimi ba ce, ba son zuciya ce, kuma ɓata lokaci ce, bai kamata ma ka tsaya kana kai komo a kanta ba. Wannan shine abin da na so in yi ishara zuwa gare shi, duk da na ga mutane da yawa sun yi maganganu, amma wala Allah ban ji wanda ya ishara zuwa ga wannan nahiyar, musamman da ambatan maganganun malamai da suka wato shafi wannan nahiya ba. Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah kuma ya sa mu zamo masu bin manzon Allah sau da ƙafa da gaske, ba wanda kawai ƙaunar manzon Allah ɗin a bakin mu take amma wajen aiki mu ja da baya ba. Allah ta'ala ya wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasuli nabina Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.